Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Kwarbai TV. Kamar yadda na ce, yau zan nuna muku ne yadda za ka gane yadda za ka ga matarka ko budurwarka ta yi rubutu, ka ga rubutun ba tare da ta sani ba. To da farko dai abin da za mu fara amfani da shi, za mu je Play Store mu ɗauko wani application. To yanzu za mu shiga Play Store ɗinmu. Za mu shiga Play Store kamar haka. Sai ka zo wurin searching nan saman, sai ka danna, za ka ga, sai ka sa Flash Key Logger, ga shi nan ya fito. To da zaran ka danna shi haka, zai nuno ma wannan fuska application ɗin kamar haka. Ni na riga na yi download ɗin shi. Ga za ku ga mutum miliyan, mutum 100,000 ne suka yi downloading ɗin shi, wa'inda kuma su da downloading daga ɗan shekara 3 zuwa sama. Gashi nan wa'inda suka yi viewing ɗin shi, gashi nan mutum 3.7, ga dubu, ga dai shi nan dai su ne suka yi downloading ɗin shi. To ga yadda application ɗin yake. To kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka shiga open haka. To kana danna shi haka, kar ka taɓa komai a nan, duk bayanan za su fito a gaba. Za ku gane abin da nake nufi, amma kar ka taɓa komai a nan, sai ka zo ka danna next. Shi ma wannan ka danna next, sai ka danna continue. To kamar yadda kuke gani, gashi na nuno min wurin wani guri da aka sa password. To za ka sa password ne domin wannan application ɗin a cikin wayan wanda kake so ka ga abin da yake yi a ciki za ka sa wa wannan application ɗin. To dole ka ga in ka sa, za ka sa password saboda in za ka dinga shiga, ya zamana kai kaɗai ne za ka dinga shiga cikin application ɗin. To yanzu in ka zo nan misali wurin password, misali sai ka sa wannan ne password ɗinka, misali 223344 misali. Sai ga ƙasa nan a wani guri an sa confirm password, shi ma sai ka zo ka danna. To abin da ka sa a farko dama shi za ka sa a na biyun nan. Sai ka zo ƙara sa 223344. Kowane irin password za ka iya sawa. To idan ka zo ka danna shi nan, gashi nan aka sa choose security question. To sai ka zo ka danna akan shi haka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan choose security question. To me kake so idan ka manta password ɗin, idan ya tambaye ka za ka iya ganewa. To kamar misali nan sai ka zo ka sa, ni kamar misali yanzu na zaɓa "What is the name of your first school?" Kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓa. To a nan sai in rubuta sunan makarantar. Kamar yanzu sai in sa Sunnatullahi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓa "What is the name of your first school?" To gashi nan na rubuta. Ko da password ɗin bai buɗe ba, ya tambaye ni menene abubuwa, menene key ɗin abin da na zo zan rubuta in wuce. To kamar nan sai ka zo ka sa create password. To kana danna shi kamar haka, zai nuno ma fuska kamar haka. To kar ka taɓa komai a gurin. Kar ka taɓa komai, sai ka zo ɗan gefe inda ba wannan rubutun, sai ka danna. To kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yana nuno mu, yana searching, yana searching. Gashi nan yana ta searching, yana ta searching. Kamar yadda kuke gani, yauwa, sai na ce ka taɓa kawai inda ba wannan rubutun. Idan ka taɓa shi kamar haka, gashi nan, yauwa, zai nuno maka haka. To gashi nan kun ga wani guri da aka sa apps. To a saitin shi ga wani guri da aka sa abin kunnawa. To zaran ka kunna shi haka, zai nuno maka ga wasu rubutu nan haka. Na farko ya sa enable keyboard. To sai ka zo ka danna akan shi. Kana dannawa akan shi, ga ƙasan shi nan zai sa ma. To gashi nan Enable keyboard. Sai ka zo ga wurin da aka sa flash keylogger ɗin nan, sai shi ma sai ka kunna shi. To da zaran ka kunna shi kamar haka, da zaran ka kunna shi kamar haka, yana a wani guri na an sa "Attention, this input method may be able to collect", ga dai shi nan har zuwa ƙarshe, sai ka sa OK. To kana sa OK, gashi nan, gashi nan. To gashi nan dai ya kunnu. To yana da zaran ya kunnu, sai ka koma baya. Kana komawa baya, sai ka zo nan select keyboard. Kana danna select keyboard ɗin nan, to gashi nan, da wani keyboard kake so ka yi amfani. To sai ka zo ka duba wani keyboard ne shi ya fi amfani da shi a ciki. To gashi nan, kamar misali mun zaɓi wannan keyboard ɗin. To sai ka zo ka kunna shi. Misali da wannan keyboard ɗin ya fi amfani. To ka zaɓa, sai ka zo nan accessibility services, sai ka zo ka danna akan shi. To kana danna akan shi, ga yana nuno maka wani guri haka. To sai ka zo nan, gashi nan ya nuno maka flash keylogger, sai ka danna akan shi, sai ka kunna shi. To da zaran ka kunna shi, gashi nan ya nuna maka wani observe your action. To ga shi nan har guda biyu, sai dai ka danna OK. Kana da zaran ka danna OK, zai nuna maka haka, sai ka ƙara yin baya, ka ƙara yin baya. To ka yi baya, ka yi baya ko, sai ka zo ka danna enable. Kana danna enable haka, to gashi nan ya nuno maka haka, gashi nan ya nuno maka. To yanzu sai ka zo ka minimizing. To yanzu kun ga dai ga application ɗin nan. To wanda ka sa abin a wayan shi, in baka so ya gani, ya za ka yi? To in kana so mutum baka so ya ga wannan application ɗin, sai ka koma cikin application ɗin kamar haka. Kana komawa, gashi na ce ka sa password ɗin nan naka wanda muka sa a farko, sai ka zo ka danna 223344, shine password ɗina wanda na buɗe da shi. To sai in zo in sa login. To kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan tallan ne na cikin application ɗin. Bari ya gama sai mu abu. To kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka zo ka danna nan guraren. Kana dannawa, ga wani guri da aka yi ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka zo ka danna akan shi. Kana zuwa, sai ka zo ka danna ga wani guri nan da aka sa settings, sai ka danna akan shi. Kana danna akan shi, to ga wani guri na ya sa view, ga yana app icon. To kana dannawa akan shi, kana dannawa akan shi, gashi nan. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuno min hoton calculator, calendar, ga wani scanner haka. To alal misali, gashi nan ina so in sa shi kamar calendar ko calculator ba tare da wani ya sani ba, sai in zo in danna in koma da shi kamar misali calendar. To gashi nan kana gani kawai, gashi nan dai ya koma calendar. To gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu nan za ku ga ya koma kamar calendar. To kun gani, gashi nan ya koma calendar. To yanzu misali, kamar yanzu misali in shiga WhatsApp ɗina kamar haka. Na shiga WhatsApp ɗina kamar haka. To sai in zo in danna akan wannan, in ce mata misali kamar hi. To kamar yadda kuke gani, gashi nan dai na tura. Sai in zo shi ma kan wannan, in sa assalam. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na tura wa wa'innan saƙo. To bari mu gani. Gashi nan na tura musu saƙo. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan saƙon ya tafi.
To da yanzu sai mu koma cikin application ɗinmu kamar haka. Yanzu muna koma cikin application ɗinmu kamar haka. Bari in sa password ɗina. Gashi nan na sa password ɗina, bari in sa OK. To kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka zo ka danna a nan wuraren. Ba akan wannan rubutun ba, ba akan wannan rubutun ba, sai ka zo ka danna ta nan gefe. Gashi nan dai ya tsaya yayi namun searching. To kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wuraren, gashi nan ya samu WhatsApp. To gashi nan idan danna a kai, gashi nan an sa, gashi nan ga hello, ga hi, ga hi, ga hi, ga assalam, ga assalam, ga assalam. To gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan dai. To shine ta hanyar da za ka gane mutum yana chatting na wani rubutu. Gashi nan za ka ga rubutun duk da yayi a chatting ɗin, kowane kalar rubutu ne za ka gani, komai yawan shi kuma za ka gan shi a nan guraren. To muna roƙon ku, wanda bai danna mana subscribe bai danna mana alamar subscribing. In bidiyon ya burge ka, danna mana alamar liking, kai sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode. Kuma ku sani wannan bidiyon ba muna koya muku ba ne don ku cutar da wasu, muna koya muku ne don ilimi kuma sannan ku amfana. Mun gode.